Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan da kuke gani haɗi ne yanda namiji zai haɗa mai wanda yake ƙara girman gaba. Kun gan shi? Wannan da kuke gani shi ake cewa frankincense, lubban zakar. Wannan idan namiji yana fama da matsalan ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙanƙancewar gaba, duka wannan yana aiki wajen magance wannan matsalan. Domin kuwa ana amfani da shi ne tsawon kwanaki 19. In dai namiji ya yi amfani da shi tsawon kwanaki 19, to in dai matsala ne na ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, ƙanƙancewar gaba, ko kuma gaban shi ya koma ɗan ƙarami kamar na yara, to insha Allah in dai ya yi amfani da wannan haɗin zai samu waraka a wannan matsala ɗin. Wannan da kuke gani lubban zakar ne wanda ake ce masa frankincense ko kuma Arabic gum. Frankincense ko kuma Arabic gum. Kun gan shi? Frankincense ko kuma Arabic gum ake ce masa lubban zakar. Kun gan shi kamar ƙaro, wannan irin ɗan Saudiyyan nan ne ma muka kawo muku shi. Wannan kuma da kuke gani kamfanin Zamzam ne suka fidda man riɗi. Wannan da kuke gani man riɗi ne, kun ga yadda kwalban shi yake, man riɗi ne. To waɗannan abubuwan guda biyu, da man riɗi da kuma wannan shi frankincense ɗin, lubban zakar, da su ne ake haɗawa, ake haɗa man da ake shafawa a gaban namiji domin ya ƙara girma, domin a magance matsalan ƙaiƙayin gaba ko kuma ƙuraje ko kuma ƙanƙancewa. Domin shi kaɗai wannan yana daga cikin mayukan da ake amfani da su wajen magance matsalan ƙaiƙayin gaba. Ga wanda suka tambaye ni ma na faffaɗa musu, in mutum ya tambaye ni matsalan shi ƙaiƙayin gaba ya za a iya magance ta, yawanci ina cewa a nemi man riɗi.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
To yanda za a yi za a haɗa wannan haɗin, ana samun wannan lumban zakar ɗin, sai a niƙa shi yayi gari. In aka niƙa shi yayi gari, sai a samu man riɗi. Man riɗin za ka iya samun kamar wannan awo. Kun ga ita wannan kwalbar ba wani yawa ne da ita ba man, amma dai aƙalla dai za a daɗe ana amfani da shi. Shi kuma ana so a yi amfani da shi ne tsawon kwanaki 19. To amma mutum ya tabbata yana da bai da matsalolin infection, matsalolin sanyi. Kun san sanyi yana taimakawa wajen ya tattare gaban mutum. Wannan ƙaiƙayin gaba da na faɗa matsala ce ta sanyi, ƙurajen gaba matsala ce ta sanyi. To shi yasa muka fi samar muku da irin wannan maganin. Kun ga wannan maganin sunan shi raba gardama. Kun gan shi? Sunan shi raba gardama. An yi shi ne ga wanda ga kun ga wannan haɗi ne na musamman ga waɗanda suka yi amfani da magunguna, sun yi, sun yi, sun yi amfani da magunguna amma ba su dace ba. To shine muke ba su irin wannan maganin raba gardama. Ko da matsalan sanyi ce da kai, in kai amfani da shi za ka samu waraka. Ko da matsalan basir ne da kai, in kai amfani da shi za ka samu waraka. To kuma idan mutum yana buƙata yana iya kiran lambar da yake kai domin ya samu nashi. Idan ka samu lubban zakar ka niƙa shi yayi gari, to idan kamar wannan ka samu man, wannan kamar how many mil ne ma? Ina wannan ɗin shi yake? Na manta mil ɗin shi, to amma kuma yauwa 30 mil. Kun ga kamar 30 mil ne in aka samu man lubban zakar ɗin shi kamar wannan. To sai a samu wannan ɗin shi kuma kamar ƙaramin cokali. In aka samu cikin ƙaramin cokali na wannan, in aka samu cikin ƙaramin cokali ba sai ya yi har tozan nan ba, sai a sa man lubban zakar ɗin a wuta. In aka juye shi a wani mazubi sai a sa shi a wuta. Aka sa shi a wuta sai a bari idan ya ɗan yi zafi sai a zuba garin lubban zakar ɗin a ciki. In aka zuba shi sai a bar shi, in ana juyawa zai narke. In garin ya narke a cikin man shi kenan sai a sauke ba sai ya tafasa ba. Sai a sauke shi ba sai ya tafasa ba. Idan an sauke sai a samu kwalba a zuba. In aka zuba shi, idan aka samu kwalba aka zuba, sai namiji yake shafawa a gaban shi, yana shafawa a gaban shi, amma sai ya kiyaye kar yana shafawa a kan ƙofar gaban shi inda yake fitsari kenan. Ba dai yake shafawa a wannan ƙofar ba, sai yake shafa shi a gaban shi. Insha Allahu idan yana shafawa daga ranar da ya fara zuwa kwana 5, in Allah ya yarda zai fara ganin canji. Shi kuma ana amfani da shi ne tsawon kwana 19. Na gode.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan.
Ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.